Sallallahu alal fatih al-khatimi الهادي الناصر وعلى آله نقطة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته حق قدره ومقداره العظيم. To kamar da an ka dai sani, muna karatun littafin Tadribul Masami'i fi Ta'sis Zawiyati wa Tajdid Bina'iha ila al-Jami'i, na tarihin assasa zawiyar Qudusiyya, ma'ana zawiyar Maulana Shehu Aliyu, da kuma jaddada gina ta da an ka sake yi. To za mu tashi shahi na 15 a cikin faslun fi bayani khasa'is zawiyati wa asrariha. Fasali kenan wanda zai yi bayani akan hususiyoyi na zawiya, ma'ana hususiyoyin da Allah ya keɓance zawiya da suwa saboda irin asrarin da take ɗauke da su, sannan wa asrariha, da kuma asrarin da ita zawiyar take ɗauke da su. Na'am, shine Shehu Abubakar Jega yaka cewa azzawiyatu fil lugga, abinda aka ce mazawiya fil lugga, ma'ana ga lugga ta Larabci, kalmar ta zawiya tana nuhin ar-rukun, tana nuhin rukuni, ma'ana ɓangare, shi aka ce mazawiyatu. Kaga ma'ana ɓangaren gina dama da kuma ɓangaren gina hagu da kuma ɓangaren gina da gabas da kuma ɓangaren gina da ayyamma. To su shi aka ce rukun, shi aka ce mazawiya. To wazawiyatu fi istilahi sufiya, yace amma abinda aka ce mazawiya a cikin ma'ana ta sufaye, su sufaye idan sun ce zawiya, abinda suka nuhi, to yace masjidul awliya'i, suna nihin masallacin waliyai. Duk inda an ka ce ga zawiya, to an san cewa wannan masallaci ne amma na waliyai. Wa hiya makhsusatun lil ibadati, kuma ita zawiya wadda an ka keɓance ce lil ibadati, don ibada kawai. Haka nan wa zikiri, da kuma zikirin Allah, wa taqarrub ila Allah, da kuma kusantuwa zuwa ga Allah. Shi ɗaya aikin da aka yi cikin zawiya. Duk inda ko an ce zawiya take, ko ta 'yan ɗariƙar Tijjaniya ce ko ta kowane irin waliyai dai gabaki ɗai, to shi an ma'anarta, shi an maƙasudinta. Walaysat mujarradu masjidin, ba wai kawai masallaci ɗaya ne ba ita zawiya, bal ba haka nan bane, tahmilu asraran, ita zawiya tana ɗauke da asrarai waɗanda suke tartabidu bir ruhi, waɗanda suke suna ɗaure da ruhi, ma'ana asraranta suna haɗe da ruhi, wanda duk ya lazimce ta, to abinda aka sare shine za a raya ruhin shi a cikin wannan zawiyat. Ruhi ne shi ma zai samu rayuwa ya koma cikin Allah. Wa galiban takunu muqirran lil munqadiina ila Allah, yace kuma wa galiban zai yawa takunu, ita zawiya tana kasancewa muqirran, ita a wurin zama, lil munqadiina ila Allah, zuwa ga waɗanda sun ka yanke komi zuwa dan saduwa da Allah. Wanda ya aje komi yayi nuhim zai koma ma Allah, to mahi yawa to zawiya ita a wurin zama ne, saboda can na aka samu asrarin na Allah. Can ne idan mutum ya nuhi zawiyar da gaske, kuma ya samu shehi wanda zai jan shi da gaske ya sada shi da Allah, to can ne zai samu duk sirrin da ya kaɓa, kuma duk abin da aka bi a samu a cikin Allah can za a same shi. Wa zawiyatu fil haqiqa, kaga yanzu ga ma'ana ta uku wadda ita sauran malamai ba su kawo, sai dai a kawo lugatan, a kawo istilahan, amma dai haqiqatan kam kaga sai an dawo ga waliyai ko kuma sufai. Yace to amma abinda an ma'anar zawiya a cikin ga haƙiƙa ita kuma, to baɗinul masjidi, ita abbaɗinin masallaci, saboda ga kowane irin sha'ani, ga kowane irin lamari akwai zahiri akwai baɗini. Babu abun da bai da zahiri kuma da baɗini. Hatta da tuwahin da muka sawa suna da zahiri suna da baɗini, inda kaga zahirin su suna aka gani, amma baɗinin su shine a can birkice. Misali, shi ma mutum yana da zahiri yana da baɗini. Zahiri ne har da baɗini, baɗini shi mutum yana da zahiri ne, an gane shi sai a gane shi gashi nan ga hili da sutura ce da komi, kaga zahiri ne an gani. Amma baɗini ne sai in ya kasance bai da sutura gaba ɗaya sai a ce to an ga baɗini ne. To baɗini baɗini ne kuma can cikin jikin nashi shi ma ai can akwai abubuwa ciki. To wannan kaga shi baɗin baɗin shi a ƙudusiya kenan, saboda ƙudusiya ta baɗinin zati. To yace to haka abinda an ma'anin masallaci gaba ɗini shine zawiya gaba ɗini ita abbaɗinin masallaci. Haka nan wa ruhuhu, kuma ita ruhin masallaci, wa sirruhu, kuma ita sirrin masallaci. Duk waɗanda abubuwa zawiya ta kunshe su. Wa biha yakunu almasjidu ma'muran imaratan haqiqiyatan, kuma da zawiyan nan ne masallaci yaka kasancewa rayayye, kuma wanda an ka raya shi rayuwa ta haƙiƙa, kamar yadda Allah ka so, ko kuma kamar yadda Allah ya umarni na a raya masallatai. To tabbas da kasancewar masallaci zawiya ne, masallacin nan yaka samun rayuwa kammalalla kuma ta haƙiƙa, wadda aka guri, wadda aka so masallaci ya tabbata akan ta. Saboda za ka ga in an ka ce masallaci zawiya ne, za ka ga ko da yaushe bayan an yi sallah ta asuba misali, to ba za a rasa wasu waɗanda za su zannawa cikin masallacin nan, cikin zawiyar nan, su karanta lazumman su ba, su karanta azkaran su tun ma kafin asuba. Wasu za su zo tun kafin asuba ta yi, ka gan su sun tashi suna azkarai, suna karanta auradan su cikin dare. Kuma bayan asuba ka ga wasu suna yi, bayan an yi sallar azhar, bayan an raya ta kuma da sauran sallolin farilla, kuma bayan an yi sallar asar ga wasu sun zanna sun yi lazumman su na marece. Kuma in an kai sallar magariba kaga an zanna an yi wazifa cikin jam'i cikin ta, kuma lokacin zikirin juma'a, ranar juma'a kuma a yi zikirin juma'a. Kullun dai ita zawiya, in ma akwai masu tarbiyya a cikin wannan zawiyar, kaga su suna nan dindindin ko da yaushe zanne cikin zawiyar nan, ba su da aiki kullun in ba karatun azkaran su ba da kuma tafakkuri cikin Allah ba. To kaga ashe sai ta kasance kullun ko da yaushe zawiya ba ta zama ruhe. Kullun ko da yaushe za ka ga tana kullun akwai bayan Allah waɗanda a cikinta suna ibada cikinta, ba a zama babu kowa cikinta ko da yaushe. Kaga saɓanin haka nan za ka ga wasu masallatai daga zarar an yi sallar asuba ana karewa. Wani abu mamaki da muka gani da muka tafi umra, to da muka tafi Makka, sai duk masallacin da an ka tafi, daga mun tafi akwai masallacin da in mutum bai samu zuwa harami ba, masallatan shiya, daga an gama sallah ya aka minti 10 haka za su dan ba su zuwa 15, shikenan kawai sai ɗaya kawai a hidda kowa, kawai sai a kulle masallaci. Kuma shikenan ba a sake buɗe sai lokacin wata sallah ta yi. Muna ta complain ɗin wanga abu, to wai ya aka yi a ce wai masallaci cikin Makka a ce kuma ba a bar mutum ya zanna cikin masallaci ya yi ibada? To da mun ka tafi inda wasu sharifai, sai mun ka tambaye su, so shin wai hal misa wai ya an kai haka ba a barin masallaci daga an ga masallaci wai haka dai a gargaɗin mutane a kulle masallaci? Mun ka ce to wallahi kawai banna an haka kama cikin masallacin shi na kawai. Sai da ma gwamnati ta ce to gaba ɗaya ma daga an gama sallah a reba mutane ko minti 10 haka, kowa ya ɗan gama addu'a tai kowa a kulle, kuma sai lokacin sallah ya sake buɗewa. To kaga ai abin da aka so shigo masallaci a raya shi ko da yaushe, amma kaga ya kasance kuma kulle, kaga ai abin akwai nauyi. To amma kaga zawiya ba ta kasance haka nan. Ita kan zawiya za ka ga ko da yaushe kullun raye take, ko kuma kullun akwai masu raya ta da ibada da azkarai da salloli da sauran abubuwa cikin ta ko da yaushe. To kaga saboda haka ya ce wa hadha amul li jami'i zawayil awliya, kuma ya ce wannan abu amun gamamme ne li jami'i zawayil awliya, ga dukkanin zawiyoyi na waliyyi, ba wai sai zawiyoyin ɗariƙar Tijjaniya kawai ba, duk sauran waliyai gaba ɗaya za ka ga zawiyoyinsu haka suke. Wa amma zawiyatu Tijjaniya, amma ita zawiya ta Tijjaniya, falaha asrarun, ita kan tana da asrarai, wa khususiyatun, da kuma wasu hususiyoyi da khussuha, waɗanda sun ka keɓance ta ita zawiyar Tijjaniya, ita ɗai adda waɗannan asraran. Wa zalika limartabatil khatim Tijjani, wannan ko ya samu ne saboda martabar Shehu Tijjani cikamakin waliyai. Saboda martabar shi, shi yasa zawuyoyin shi na ɗariƙar Tijjaniya da wadda a can Fas ta asali tashi da duk sauran inda zawuyoyi ne suke masu izini ne, duk sun ka samu wannan hususiyat. Walaha mazidu khususiyatin wa fadlin li martabatil wirdaini wal wazifati wal hailalatil jum'ati. Yace haka nan kuma ita zawiyar Tijjaniya walaha mazidu khususiyatin, tana da ƙarin wata hususiyya ta daban. Haka nan wa fadlin, da kuma ƙarin a falala ta daban bisa ga sauran zawiyoyi na sauran waliyai. Limartabatil wurdaini, saboda martabar wurda guda biyu da aka yi, ma'ana martabar wurdi na lazimin sahi da aka yi cikinta da kuma wurdi na lazimin madashi da aka yi cikinta. Wal wazifa, da kuma martabar wazifar da aka karantawa a cikin zawiya a cikin jam'i kullun. Wal hailalatul jum'ati, da kuma martabar hailala ta juma'a, ma'ana zikirin juma'a da aka karantawa a cikin zawiyoyin ɗariƙar Tijjaniya duk sati, duk juma'a. To saboda wannan asraran da aka tsarewa cikin su, to shi yasa suke da zawiyoyin Tijjaniya suke da wata hususiyya ta daban wadda sauran zawiyoyi duk ba su da irin wannan hususiyat. Haka nan kuma walaha mazidu ikhtisasin aidan, kuma tana da ƙarin hususiyya kuma in kanat zawiyatul qudsiyya. To kaja in ta kasance zawiya ta halar qudsiyya, kaga akwai zawiya ta ɗariƙar Tijjaniya, sannan akwai zawiya ta faila, sannan akwai zawiya ta sirrin faila. To in zawiya ta kasance bancin gata ta ɗariƙar Tijjaniya kuma ta faila, kuma ta zama ta sirrin faila, ma'ana zawiya wadda adda izinin Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, to ita kam Bancin waɗancan martabobin da hususiyoyin da falalun da ta samu na zaman kasancewa ana karanta lazumma da wazifa da zikirin jama'a cikinta, to za a samu wasu ƙarin martabobi. Yace li martabatil awradil makhsusa, saboda martabat awradul makhsusa wanda aka karantawa a cikin wannan zawiya ta qudusiyya. Kaga wannan awradul makhsusa, kaga khasatan li ahlil qudsiyati, saboda da a ce yanzu duk mutum na karatun awradul makhsusa amma ba bisa ga izinin shehu ba, to sai dai ya yi shi shi ma bisa ga muƙamin lada, bisa ga muƙamin neman lada, amma bisa ga muƙamin izini sahihi, ma'ana kuma izinin halara, to bai samuwa in ba ƙarƙashin mai halarar nan ba. Yanzu akwai wani mai tasarrufi in ba mai ɗauke da sirrin halar kursiya ba? Ai cikin zamanin shi ake, kuma cikin tasarrufin shi ake. To saboda haka kai kana zuwa ka yi aiki misali da ismul azami ko da wani sirri na halara, kuma alhali kai wannan da ka tasarrufin shi bai ba da izini haka yi ba, to ina aikin zai taya? Ya kamar yanzu ka ce lalle lalle kai fa ka ɗauko wani aiki wanda ma'aikatan gwamnati ka yi, kai ma ka kama yi ne kullum ka tsare. Kuma wai saboda haka sai ka kuma kai ba tare da an baka ofa ba, kai ba a ɗauke ka aiki ba kwata kwata, gwamnati ba ta san da kana yi ba misali, sai ka ce kuma kai lalle lalle kai ma ma'aikacin gwamnati kake. Kaga a lalle kan kana iya aikin ka kawai, in an gama kila kai abin ƙwarai a dan yaba maka, amma dai wancan sirrin na cewa ashe sunan ka na can ya shiga cikin finance, duk wata zaka ji alert, kaga baka samu ne saboda ba a san da kai ba. To haka nan da misali yanzu mutum na karatun asiraran harara amma ba tare da izinin shehu ba, to wasan da kana yi ko baka izini, wani lokaci ma abin na ma ya zama malahi a ce in ma kai aiki kana iya ma gwamnati aikin ƙwarai, amma in ba da izini ba sai ma a kama ka a kulle a ce don mi wasa ka ba kai aikin ƙwarai ba saboda kai ba tare da izini ba. To saboda haka ya ce saboda wannan ƙarin hususiyar da aga su a 'yan halar qudsiya suna da ƙarin martaba ta karatun ismul auradul mahsusa a cikin zawiyoyinsu na qudsiya, ma'ana a cikin zawiyoyinsu masu izinin Shehu Aliyu. Sannan wal wazifatul qudsiya, kaga shi auradul mahsusa ana ma iya cewa to ai auradul mahsusa ko 'yan faila suna da shi. Eh, to hakan na, amma kuma watsare shi babu inda zaka samu inda an ka tsare karatun auradul mahsusa daidai kuma ba tare da fashi ba in ba ga muridan Shehu Aliyu ba, in ba ga ahalar Qudsiya ba. Kuma ma gaba ɗaya ma babu ma wanda adda auradul mahsusa in ba muridan Shehu Aliyu ba, saboda shi sunan na auradul mahsusa shi Shehu shi ya samu sunan auradul mahsusa, babu shi ko ina. Sai dai ka ga misali sauran shehannai suna ba muridan su azkare, ka ce a ba mutum Fatiha da niyyar ismul azami, a bashi salatul fatiha da niyyar ismul azami, wani bakin nan haka nan zai samu, wani ma Fatiha ɗaya za a bashi, wani kuma a bashi sirrin ziyara. To kuma ko sirrin ziyara din in an ka koro ziyara ana yi tun daga manzon Allah, daga an kawo ga Shehu Tijjani an ce assalamu alayka ya shehana wa ustazana wa wasilatana ila rabbina al-qutub al-maktum wal khatim al-muhammadi al-ma'lum ya sayyidina maulana Shehu Ahmad Tijjani wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai a ce assalamu alayka ya khalifatu Sheikh Siddiq al-Akbar Maulana Ali Harazimi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To an gama ziyara su gare su, su ƴan halar kursiya, su Allah ya ba wannan fallata cewa su ɗaya ka yin sirrin ziyara kammalalle, saboda Maulana Shehu Aliyu shi ɗaya an wanda ya sa sunan Maulana Shehu Ibrahim a cikin sirrin ziyara. Da saboda haka ni wanga ɗaya yana ɗaya daga cikin hujjojin da sun isa mutum ya tabbatar da cewa lallai wallahi babu masoyin Shehu Ibrahim kamar Shehu Aliyu. Duk duniya fa, duk ilahirin wallahi duniya babu wani masoyin Shehu Ibrahim kamar Shehu Aliyu, saboda babu wani shehi wanda Allah ya bashi fatahin a to tunda dai Maulana Shehu Ibrahim shi ya rubuta mana sirrin ziyara, sannan ya ziyarci manzon Allah, ya ziyarci Sayyidina Abubakar, ya ziyarci Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ya ziyarci dukkanin sahabbai na waɗanda sun kai Badar, ya ziyarci dukkanin sauran sahabban manzon Allah, ya ziyarci iyalan gidan manzon Allah, sannan ya zo ya ziyarci Shehu Tijjani, ya ziyarci Shehu Ibrahim. To saboda tawali'u na waliyya, to sai ya saka ne, kaga bai saka ne ai, saboda tawali'u sai bai saka ne ba. Amma shikenan kuma sai an ka tsaya nan kaf, sai da Allah ya kawo Shehu Aliyu, sannan sai ya to ai sirrin ziyara kan bai kammala ba in dai yanzu a ce ana ziyara ga kuma kai ka san mukamin Shehu Ibrahim, ka san shi halifa Shehu Tijjani, kuma kai ma baka ziyarce shi ba, kuma ga ka'ida shi ma ya yi wafati, to ya za a yi ko kai ka ziyara ta? To saboda haka sai Shehu Aliyu ya sa Maulana Shehu Ibrahim a cikin sirrin ziyara, kuma ya sa halifan shi shine Shehu Aliyu Sisi, shi ma ya sa suna ne cikin sirrin ziyara. Kaga bayan mun kawo mun ziyarci Shehu Tijjani, mun ziyarci Shehu Aliyu Harazimi cikin sirrin ziyara, kuma sai mu ƙara, sai Shehu ya ƙara mana ya ce assalamu alayka ya Sheikh al-Islam, ya khalifata Sheikh ko a'a, babu ma'rifatu Sayyidi Ali Sisi kenan. Assalamu alayka ya khalifata Sheikh Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ko Al-Kaulahi bin Abdullahi Al-Kaulahi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan yasa Shehu Aliyu Sisi ya ce assalamu alayka ya khalifata Sheikh al-Islam wa babal ma'rifati Sayyidi Aliyu Sisi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaga wanga ma kirarin da shehu ya samu Shehu Aliyu Sise, kaga shi ma shehu ya mai shi. Kaga Sayyidina Aliyu na manzo Allah can ai ga shi an kai assalamu alayka ya khalifatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibuhu wa waziruhu wa ibn ammihi ko wa zawji ibnati al-batul wa abu sidin ya fahal ful wa ya laysa kataib wa ya babu madinatul ilmi. Kaga duk kirarin shehu, duk kirarin Sayyidina Aliyu ne wanda Shehu Ibrahim ya kawo cikin sirrin ziyara. To shi kuma Sayyidi Aliyu Sise, shi kuma kaji kirarin da Maulana Shehu Aliyu ya ce assalamu alayka ya khalifata Sheikh al-Islami wa babal ma'rifati Sayyidi Aliyu Sise wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaga bakin nan shehu ya tsaya. To kuma daga baya kuma halifofin shehu sun ga to lalle shi ma shehu tunda shi go shi adda halarta biyat, to shi ma wajibi a sashi cikin sirrin ziyara. Saboda haka sai shi ma an kasa shi cikin halifofin shehu, shi ma sun kasa shi cikin sirrin ziyara. Ga assalamu alayka ya shaykhana, assalamu alayka ya khalifatul mutlaq wa sahibu sirril faidati khatimul hadarati wa sayyid hadratul qudsiyati al mutajalli bi jami'i zarrati wal mutasarrifi biha ya sayyidina maulana Shehu Ali bin Muhammad Bunza wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaga shikenan, shi daga nan an tsaya. Kaga sirrin ziyara ya kammala, sai dai assalamu alaikum ya kafata ashabi shehi haisu ma kuntum. To kaga waɗanga asrarai wallahi ba ƙaramin sirri ne ba shehu ya. To wanga ɗaya ya isa a ce yau duk ilahirin inda muridan Shehu Aliyu suke, duk in halar kursiya cikin duniya yanzu miliyoyi na, to kullun babu wanda Allah ya keɓance da falala ta ziyara ta ziyarar Maulana Shehu Ibrahim da kuma Shehu Aliyu Sise da kuma shi Shehu Aliyu Bunza ba, babu wanda Allah ya keɓanta da wagga falala ta wanga sirrin ziyara ɗin ba in halar kursiya ba. To wanga ɗaya bai isa karama shehu ba a ce lalle shehu shi sirri ne daban yake da dama na sauran shi hanne ba gabaki ɗaya, tunda shi ɗaya Allah ya ba wagga falala. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan hujjoji na cewa lallai ba za ka samu wani shehi ba wanda an ya soyayya ta kai ga soyayya Shehu Aliyu zuwa ga Shehu Ibrahim. Kuma kaga ai akwai shaidanni gaba ɗaya da duk shehanan da sun ka zanna tare da shehu sun shaida akan haka nan, akan cewa lallai yana da hususiya, yana da wata irin soyayya tsakanin da Maulana Shehu Ibrahim da wani fana'i wanda ba a ma taɓa sanin iri ne ba. To ka gani ko Shehu Siddiq Tafki Tara, kaga a cikin kasidun da yamma shehu shi ma ya kawo baiti inda yaka magana akan irin wagga soyayyar da a tsakanin Shehu Aliyu da kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To kaga saboda haka sai dai mu gode ma Allah. Yace to haka nan kuma to kaga ga ita fallat ya ce wa hiya ala maratib. Yawa wal wazifatul qudsiyya ko da kuma ita su zawiyoyi na qudsiya sun keɓantu da wani sirri wanda aka ce ma wazifatul qudsiya, wanda shi wanga sirrin na wazifatul qudsiya shi abbaɗinin dariƙar tijaniya gaba ɗayanta, kuma shi abbabu wanda Allah ya keɓanta da shi in ba ya halar qudsiya ba. Saboda haka yanzu 'yan ɗariƙa gaba ɗaya da wasu 'yan faila gaba ɗaya ba su ma san da akwai wani sirri da aka ce ma wazifatul qudsiya ba ta kwana. To amma ka diba gani yanzu ga 'yan halar qudsiya nan Bridget ko ina kowa Allah ya ba mu wanga fatahin, muna nan kullum muna sairi da wanga azkaran waɗannan kuma su asirrin wanga zamani, duk wanda bai kawo gare su ba to aiki fana gaba ne, babu wani abu da zaka ce ma Allah da shi in ba sirri ne ba fa. Saboda haka ashe sirrin zamanin ka shi an wajibi ka tashi ka ba da, in baka gane ba, in baka sani ba, ba zane zaka yi ba. Ka ce a to ai ni ban sani ba, a to in baka da kuɗi zane zaka yi, ka ce ni ban da kuɗi. Ai kaga aiki zaka yi, tashi zaka yi ba da su duk inda Allah ya hore ma. To ballantana sirrin Allah shi ma tashi zaka yi ka bide shi da gaske. Haka nan kuma bancin wazifatul qudusiyya da Allah ya bayyana a cikin halar shehu, a cikin halar qudusiyya, sannan kuma wal wazifatul zarriya. To ita sannan da wazifatul zarriya, ita kuma wagga wazifatul zarriya ita abbaɗin wazifatul qudusiyya. Kaga kenan ashe ɗariƙar tijjaniya tana ɗauke da asrarai guda uku. Tana ɗauke da wazifa ta zahiri wagga da duk ƴan ɗariƙar tijjaniya kai ko ina, sannan tana da ɗauke da baɗini, shine wazifatul qudusiyya wadda Allah ya keɓance halar qudusiyya da ita, sannan tana ɗauke da wani sirri na baɗinul baɗini, shine wazifatul zarriya. Ita ma wazifatul zarriya li ahlil qudusiyya, ita ma dai ta ƴan qudusiyyar ta, amma ita wazifatul zarriya ko waɗanda ka cewa muridan Shehu Aliyu ne, waɗanda ka cewa ahlul qudusiyya ne, to in ba waɗanda a khasa cikin su ba ko su ba su san da ita ba.
Saboda mi? Saboda sirrin ko da ma kowane irin muƙami za ka, kowace irin taya za ka ga akwai asrarai cikin ta. Yanzu misali musulmai ba ga su ma Allah ya aje su akan matakai guda uku ba? Akwai waɗanda suke bakin muƙamul islami suke, akwai waɗanda kuma sirrin su ya kai sun kai ga muƙamul imani, sannan akwai waɗanda kuma sirrin su ya kai har sun kai ga muƙamul ihsani. To kaga kana haɗa wanga wanda an muƙamul ihsani da wanda an muƙamul islam, kaga ashe akwai bambanci, amma duk musulman ne. To haka na abun yake cikin ɗariƙar Tijjaniya ma, saboda ita ɗauke da sirrin addinin musulunci, to saboda haka ita ma ta zo da nata matakai guda uku kamar yadda musulunci ya zo da nashi matakai guda uku. Wa hiya ala maratib, ya ce to kuma su zawiyoyin nan suna akan martabobi. Yace na farko az-zawiyatu tijjaniya, akwai zawiya ta ɗariƙar Tijjaniya al-ma'zunu fiha min ashabil izni al-khasi. Yace waɗanda adda izini a cikin zawiya ta Tijjaniya daga ma'abuta izini khasi, ma'ana ma'abuta izini ingantacce tun daga Shehu Tijjani, to ya hasilu fiha kulli fadlin wa khasiyatin zakarahu Maulana Khatim Tijjani lizawiyatil kubra li saryan al-izni. To dukkanin falala da wata hususiyya wadda Shehu Tijjani ya ambace ta ga zawiya ta tashi ta Fas, to su ma waɗanda adda izini ingantacce na kafa zawiya, to su ma wannan izinin yana tabbata gare su, su ma suna samun wannan sirrin, suna samun wannan falalat. Saboda haka ashe mutum ɗaya ya zo ya samu masallaci, sai ɗaya ya ce ni na buɗe zawiya ba tare da izinin kowa ba, to wannan labari na ba a buɗe zawiya haka nan. Dole inda masallaci na kanka gina abinka ka take ta sallah, babu komai, saboda shi ai li'amatul muslimina. Amma zawiya kan baka zuwa ka ce ka mai da masallaci zawiya ba tare da izinin kowa ba. Dole sai ka biɗi shehanne masu izini ingantacce, to su ɗaya ka iya ce ma to mun baka izini, kai ma zawiya, masallacin ka ya zama zawiya daga cikin zawiyoyin Shehu Tijjani. To in ka samu wannan sirrin, to shikenan duk falalar da aka samu a cikin zawiyar Shehu Tijjani, to kai ma wannan sirrin zai sauka ga zawiyarka, kai ma zawiyarka sai ta samu irin wannan sirrin da irin wannan falalat. To haka nan lisaryanil izini, saboda nashewa izinin Shehu Tijjani. In dai ba a samu yankewa ba, tun wanda ya baka izini shi ma yana da izini, yana da shi ma wanda ya bashi yana da izini har kai ga Shehu Tijjani, to wannan izinin na Shehu Tijjani zai nashe ga zawiyar ka, kai ma wanda an ka buɗa ma ita bisa ga izini. Ashe sai an kiyaye. Saboda haka duk a sani buɗe zawiya sai an bi izini, ba haka dai aka zuwa kara zube mutum ya ce shi ya buɗe zawiya ba ba tare da izinin kowa ba, saboda sirri ne, kuma kayan waliyai sai da izini. Yace to min khasa'is zawiya, daga cikin hususiyoyin da abubuwan da Allah ya keɓanci zawiya da su, ya ƙulu Maulana Khatimi Tijjani, Maulana Shehu Tijjani yana cewa as-salatu fi zawiyati maqbulatun qadan, sallah a cikin zawiya karɓaɓɓa ce yanke. In dai mutum yayi sallah a cikin zawiya, to Allah zai karɓe ta. Wannan ba dan wai shi ya cika ka'ida ko ya yi wani ƙoƙari ba, saboda dai zai samu falala ta ɗariƙar Tijjaniya, falala ta izinin da Shehu Tijjani samu daga manzon Allah. To sai wannan izinin ya nashi har zuwa gare shi, shi ma sai a karɓi sallah ta. Alhali ko mun san sallah, a yin sallah karɓaɓɓa ga mutum musulmi wallahi ba ƙaramin aiki na ba, saboda tsananin irin abubuwan da take ɗauke da su na rikita da na waɗanda suke sai an ciccika su. Kaga dai malamai sun ce sallah tana da matsaloli 12,000. To kaga matsalolin nan 12,000, kai kana tabbacin ka ma san ko ƙwara dubu? Ballan tana 100 ma, kai an ka tsaya ma ga 100 ma, ai ka haza musulmin da zai iya faɗa ma matsalolin sallah ƙwara 100, ai abu na mai wahala. To tun da dai tun daga fa tsalki fa, tun daga wanka da arwalla da yadda ma za ka yi tsalki ma in kai misali in hadasi ya kama ka misali, to sannan da yadda za ka wanka, sannan yadda za ka arwalla, duk kana iya sa da ka samu matsala guda can cikin wanka, to shikenan duk ko ka zo ka yi arwalla ina arwalla, ko ka yi sallah ina sallah. Kaga ashe babu maganar ta. In ka zo ka samu matsala wajen tsalki, shi ma kenan wanda bai da tsalki, to ina shi ina sallah? Haka nan in ka zo ka samu matsala wurin arwalla, ina sallah? Haka nan ita kuma sallah in ka zo ka shiga cikin ta ita fa, ai nan ma nan dajin ma yake, nan rikicin yake gaba ɗaya, kayan haka yi ta ɗin har ta zama karɓaɓɓa ga Allah. To amma saboda albarkacin Shehu Tijjani da kuma irin falalar da Allah ya ba Shehu Tijjani da lamanar da ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wanda ya yi sallah a cikin zawiya ta Allah zai karɓe ta. To haka nan wannan sirrin ya sauka nashi ga duk sauran zawiyoyin ɗariƙar Tijjaniya. In dai zawiyar nan tana bisa ga izinin nan, to in yi sallah cikin ta Allah zai anshe ta. Kuma wannan abin da aka so a gane falala ce, ba wai kakka zo ka ce a'a wai saboda mi to za a saboda mi za a cewa kaza, a'a dole Shi mutum ya sani ita ɗariƙar Tijjaniya ko da ma an aza ta ne akan a bisa ga da'ira ta, ana cewa da'iratul fadaliya, bisa ga da'ira ta falala ɗariƙar Tijjaniya take. To saboda haka ko in ana magana akan da'ira ta falala, to ba magana ce ta akan cewa dole dole sai an ce ma to missa kaza da an kai bai kaza ba, ya za a cewa kaza an mai kaza. A wannan da kyauta ce kawai ta Allah. Saboda haka mu da Allah ya sa mun ka gane kuma mun ka yadda, to mun gode ma Allah. Kaga wanda bai yadda ba shi kuma ai ba magana ta akai ba, shi sai ta yi abin da ya gane kuma yayi abin da ya yadda, shikenan. In an ka ta lahira gaskiya za ta bayyana. Saboda haka mun gode ma Allah. Wa min khasa'is zawiyati, to shikenan. Wa yaqulu aidan, kuma Shehu Tijjani yana cewa kuma law alima akabirul arifina, da a ce akabirul arifina, manya manyan arifai, ma'ana manya manyan waliyai masana Allah, da sun san mafi zawiyati, abin da a cikin zawiya, wai na irin falala da asrarin da aka samu cikin zawiya, to ladarabu alaiha khayamahum, da sun kakkafa hemomin su a zawiya. Da a ce yanzu duk manyan arifai ko duk manyan masana Allah ko duk manyan waliyai sun san irin falalar da aka samu a cikin zawiya, to da kowa misali zawiyar gasi dai kowa ya zo ya kafa hema ta, babu shi babu zuwa gida fa, babu shi babu wai wurin barin ma wai harabu zawiya fa, saboda ganin za ka yi in ka tashi kaɗan hasarar da za ka tafkawa ai ta ɓaci. To shi wajen ce haka nan da nan kowa zai kawo hema ta, ya zo nan ya mai da wurin nan gida, shikenan nan zai dawo ma, saboda wai ganin irin girman fallar da aka samu a cikin zawiyan nan. Kaga wanga ba ƙaramin magana ce ba. To ballanta na misali zawiya ta kursiya cikin wanga zamanin da muke cikin su, kaga ai da kowa nan zai tarewa kaf. Yace waya qulu sahibu sirril faidati, shi kuma mai sirrin faila shine Maulana Shehu Aliyu bin Muhammad Bunza qaddasallahu sirrahu, shine shi kuma yana cewa fi sirrin zawiyata, a cikin sirrin zawiya, yana magana akan sirrin zawiya, yana cewa al-awliya'u la yusammuna masajidahum bil masjidi, ba su ambaton sunan masallatansu da masallaci, ba su ce mai masallaci zalla haka nan, sai dai kawai illa bi zawiyati faqat, sai dai duk inda masallacin waliyai yake kaji sun ce zawiya ce, ba su ce masallaci ba. To kaga shi kuma wanga sirri babu wanda, babu waliyin da ya taba bayanar da shi in ba shehu ba, illa dai su mawaliyan sirrin bai zo ba a hidda shi an ka bayanar da abin da ya sa aka ce mazawiya zawiya ba in ba malum shehu Aliyu ba, shi ɗaya bayanar da wanga sirri. Kuma wanga babban abin lura ne ga kowane, musamman kowane ɗan ɗariƙa da kuma ɗan faila, ballantana ɗan sirrin faila. Yau shehu ya ce to mista ba su waliyai ba su ce ma masallatan su masallaci, sai dai su ce mai zawiya. Ya ce li'anna zawiyata laha arba'atu arkanin, saboda ita zawiya tana da rukunne guda huɗu, kamar yadda an kawo can farko, ma'ana tana da ɓangarori guda huɗu, akwai gina gabas, akwai gina yamma, akwai gina kudu, akwai gina arewa. To waɗannan su an rukunnanta guda huɗu. Wa kullu rukunin bi manzilati qiblatin, kuma kowane rukuni guda huɗu aka gani nan matsayin wata alƙibla yake. Kaga ko da ma ai alƙibla guda huɗu na gabas, yamma, kudu, arewa. To kowane rukuni guda yana matsayin alƙibla guda. Wa makanul ladhi yaqifu al-imamu, shi ko wurin da liman ka tsayawa in za a sallah, huwal mihrab, shi aka ce mu mihrabi ko inda liman ka tsayawa kenan. To kaga wannan shi wannan mihrabin shi annabi nawa kenan? Shi annabi kenan ko? Tunda an samu rukuni huɗu, kaga haluri sirrin haluri huɗu kenan ko? Da saboda haka shi ko mihrabi shi a ɗauke da sirrin halara ta biyar. Ko da ma jihohin guda biyar ne, akwai gabas, akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa. Sannan inda annabiyat shi na sama da ƙasa, akwai sama akwai ƙasa ko? To su sama da ƙasa gudana, sai saboda haka sai sun ka zama su a jiha ta biyar, su a ɓangare na biyar daga cikin ɓangarorin da akwai. Saboda kaga kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda Allah ka cewa awalam yaral ladzina kafaru ku annas samawati wal arda kana tara ta kanfa fatanahuma. Allah ya ce shin su wanda sun ka kashe, shin ba su ga cewa sama da ƙasa haɗe suke ba? Fa fataqnahuma, sai mun ka raba su. Da game suke sama da ƙasa, ba wai sama na sama ƙasa na ƙasa na ba, game suke, sai Allah ya raba su. Saboda haka jiha guda ta sama da ƙasa jiha guda ta, sai Allah ya raba su sun ka zama biyu. Saboda haka ko yanzu dai matsayin in za a lissafa su, za a lissafa su matsayin guda, sai ya zama da jihohin sun zama guda biyar, sai ma'ana sai su ɗauki sirrin halurri kenan. Kuma kaga sirrin rabuwar su sun ka zama guda biyar, sun ka zama sama da ƙasa ta zama guda biyar. Kaga shi a sirrin nukuda ta bismillahir rahmanir rahim ita a ƙasa, sannan sirrin nukuda ta amin ta ƙarshen Fatiha ita a sama. Kaga nukudodin guda biyu kenan. Su kuma koda ma Haɗe suke saboda suna an nuqdatu zarriya. Ita ko nuqdatu zarriya, sadda nukuda ta bismillah da nukuda ta amin ba su rabu ba, suna na haɗe wuri guda, su ma da haɗe suke. To su a isharat, to suna da sun ka rabu ko kuma da Allah ya raba su, sai guda nukuda ta bismillahir rahmanir rahim sai ta zama harkon Fatiha, ita nukuda ta nuna amin sai ta zama ƙarshen Fatiha. Sai an kai nukuda ta bismillah ƙasa, ita ka ishara da tajallin ƙasa. An kai nukuda ta amin ga can gairar magdubi alaihim waladdallin, an ce amin. Sai an kai nukuda ta nu'aran nan ga nu'ara, an kai ta sama, ita kuma ita ka ishara da tajallin sama. To kaga waɗanga sirrin nukudodin, sai wata rana an shiga cikin su, su ma an suna cikin asraran da sai an halar kursiya. Waɗanga karamomi na shehu waɗanda suke wallahi waliyan da da yawa sun hango su, amma babu waɗanda Allah ya ba sirrin su in ba Maulana Shehu Aliyu ba. To kuma kaga kadai mu shiga wannan gona don ita ma ba ta da iyaka. To kaga sai ce wa qala ta'ala, kaga ishara akan cewa shi mihrabin nan shi ma ana lissahawa da shi ya zama ɓangare guda cikin zawiya ko cikin masallaci. Ta kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin, ya ce wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, ko a cikin suratu Ali Imran ko. Kaga Allah ya ce fanadatul mala'ikatu ko cikin ayat, fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya, aya ko anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatihi, bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Kaga nan Allah na magana da Zakariya ko, lokacin da Zakariya kaga shi ya kula da Maryam mahaifiyar Annabi Isa. To duk sanda ya shiga inda Maryam sai ya ganta can wajen mihrabi tana, sai ya ga abinci, sai ya ganta da abinci, sai ya ce, ah, to wai ke Maryam ka miki ga abinci? Sai ta ce, a to ai wanga arziki na daga Allah, Allah ya kawo mata shi. To da ya ga haka nan sai ya ga to lallai lallai fa wurin ga da take akwai sirri ciki ne, tunda dai har Allah yana saka masa da abinci wurin ga. To shi ma yana nan wurin nan, nan mihrabin taka zama masallaci ne yana shi Zakariya din ya kawo ta ya aje ta. To shi ma da ya ga haka nan kuma shi Allah bai ba shi haihuwa ba, shi ma sai ya tafi can cikin mihrabin nan, ya tafi na ya kama sallah yana roƙon Allah, shi ma Allah ya bashi haihuwa. To shine Allah ya ce ho qa'imun yusalli fil mihrabi, yana tsaye yana sallah fil mihrabi, a cikin mihrabi. To kaga yanzu ne inda zaka fahimci sirrin. Zaka ga duk mahiyawan malaman tafsiri sun kawo wajen fassara ita wagga ayat da an ce wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, sai su ce wa huwa qa'imun, shi alhali shi Annabi Zakariya yana tsaye yana sallah fil mihrabi a cikin masallaci. Saboda su ba su tantance cewa mihrabin wani sirri a gare ba cikin a duk masallacin na, sai dai sun ga ɗaukai. Kaga ana cewa akwai, me aka cewa akwai taglibul mina taksir ko, wai sai a rinja yadda ƙarami ko abu mara yawa akan mai yawa. Tunda dai shi misalin ai shi ma mihrabin cikin masallaci yake, amma dai bai kai masallacin ba yawa. Wai sai su ce ai saboda haka an rinja yadda mihrabi na akan masallaci, amma dai abin da an makasudi dai yana sallah cikin masallaci. Eh, to alhali akwai sirri tsintsa cikin wurin nan. Isharar da halara ka nuhi shi na, isharar da Allah ka nuhi shi na, shi mihrabin nan shi ya ɗauke da sirrin halartar bai cikin masallaci. Saboda haka, saboda can ya isko sirrin yana sauka gare ta ita Maryam. Ashe ko da cikin halarorin, to cikin halartar bet ya ganin sirrin ka sauka. A to ina zai tsaya addu'a? Kaga sai ya koma can cikin inda sirrin halartar bet yake cikin masallacin, sai ya tsaya can ya kama addu'a. To yana kuma nan cikin addu'an nan kuma nan take Allah ya aiko mai da mala'ika, sai ya mai bishara cewa to ai Allah zai bashi da, Allah zai bashi annabi Yahaya. Kuma Allah kuma an kai bishara an ce kuma shi ma zai zama annabi, kuma zai zama salihi daga cikin bayan Allah, kuma zai zama shugaba. To kaga wai ishara ce akan cewa da Allah ya ce ho qa'imun yusalli fil mihrabi, to wannan ishara ce a ce akan cewa shi ma mihrabin nan wani rukuni na daban daga cikin masallacin. Ba a cewa dai duk ai mai bugu da a ce ai duk dai gabas na. A'a, gina gabas daga ita daban, tana ɗaukar nata sirri na halara guda, waccan ta ɗauki sirrin halara guda, waccan ta yamma haka nan, waccan ta arewa haka nan. To amma mihrabi shi ma na da na sirri na daban ko. To saboda haka shi na isharar da yasa shehu ya kawo ga ayat don a san a fahimci cewa mihrabin nan nashi tajalli daban, shi ya ɗauke da sirrin halara ta bet. Duk inda ka buga cikin asraran Allah kaf, duk inda ka buga, in dai arifi kake, babu yadda za a yi ka buga cikin asraran Allah ka hidda sirrin haluri huɗu baka ga na biyar ba. Bi huma yiwuwa sai dai wanda bai da fatahi ko kuma wanda ka son ya karyata halar ta misali sai ya ƙi kawowa. Amma ko shi da kai ne in ya kawowa, kai duk wanda ɗan halar biyar, duk wanda Allah ya sanar da shi sirrin halar biyar, Ko kawo ma sirri ya ce ma ai halori huɗu na, ko kawo ma wasu hujjoji na halori huɗu, kai nan take za ka gani to ai ga ta bayan nan kai abba ka hude ta ba. Duk yadda an ga sai ta hito. Akwai wani bawan Allah wanda ya yi tarbiyya, to da ya zo sai ana muna so a gyara mai tarbiyya ta ya gano halar tarbiyya. To shi har gani yake ina ai shi har hujja ta maiya, ya ce ai baka gani ko tarbiyya za ka yi, ai ba la ilaha illallah aka yi ba, an kaga ai kana kanta kace la ilaha illallah, an kace al-awwalu, ya ce kaga halar ta ɗaya kenan, al-ahiru halar ta biyu, az-zahiru halar ta uku, al-batinu halar ta huɗu, ya ce to ai kaga su kenan na. Nace inna lillahi wa inna, yanzu kai baka ga halar ta biyar cikin wanga abin da cikin wanga kalmar da kwaɗi, kai yanzu baka ji halar ta biyar ba. Yace a wallahi huɗu na. Yace inna lillahi. To shi la ilaha illallah ɗaya na kaburo shi. Ai sai da kace la ilaha illallah sannan ka tsallake shi kace al-awwalu ɗaya, al-ahiru biyu, az-zahiru uku, al-batinu huɗu. To ai ka baro ta farko ta farko. To kaga ko da ke saboda ita ta biyar kila shi yasa sai ya ga kamar babu ta. To kaga irin misali duk wanda duk kuma wanga abu yake, wanga abu haka yake. In ma misali akwai wanda har yanzu shi bai yarda da harata bai wanda ka jin mu, sai ya kwatanta da kai ne ya zanna ya gani duk lissafin da zai ɗaukowa, in har yana da fatahin da ya kai hidda sirrin halurori misali cikin tajalliyatu na duniya ko dai na wa'anda Allah ya sanar da shi, ya gani wani abu na zai hidda sirrin halurori huɗu ciki ne babu na biyar. Kaga ya ka kole dai, bari ma in taimaka wani in bashi inda zai dan kwatanta. Ya ka kole ka ce a to ai misali ai gashin misali irin sallar azhar ai raka'a huɗu akai, to ina halar ta biyar? Kaga babu ta misali ko sallar la'asar ko sallar isha ai duk raka'a huɗu akai, sai ka ce ai babu ta biyar ko. To kaga shi ma misali nan in ma mutum yana tunanin ga hujja, to kan ma ya kawo ta, saboda to in ya ce raka'a huɗu akai misali, to wa shi su raka'o'in wa kayan su? Kaga ai shi me yin su, ai shi doke da sirrin har ta biyar din kenan ko, saboda shi ka tasarrufi da su. To kaga duk inda dai zaka bullowa yanzu dai in ka kwatanta zaka ga sirrin bayyane yake, sai dai wanda Allah bai kaddara ya gane ba to ba zai gane ba. Shi kuma kaga ko da Allah ya ce laysa alayka hudahum, ba kai haka shirya da mutane ka ganar da su gaskiya ba fa, ka ganar da su sirrin ba, ka ganar da su Allah da gaskiya ba, shi dai Allah shi ka ganar da wanda ya so. Saboda haka kai dai iyakan naka shi na ka sanar, in ka bayyana to wanda Allah wanda adda arziki ko wanda Allah ya zaba ya sanar da shi to zai sanar da shi. To kaga sai ya ce walam yaqul fil masjid, ya ce kaga nan cikin wannan aya Allah bai ce fil masjid ba, bai ce huwa qa'imun yusalli fil masjid ba, don a hidda sirrin halarta bait, li'annahu fi maqamil ahdiyyati. Kaga ce saboda yana cikin maqamil ahdiyya, amma nan ni abin da ni so ya ce li'annahu fi maqamil khamis ko kuma fi maqamil hadratil khamisati, duk da yadda za a yi dai saboda dai yana cikin maqamin sirrin halarta bai, shi yasa ba a ce fil masjid ba, don a hidda cewa akwai halarta bai cikin masallacin nan. Wallazi qala Allahu lahu, wanda Allah ya ce mai yusalli fil mihrabi, yana sallah a cikin mihrabi, huwal imam. To wannan ai ko da ma a cikin mihrabi liman ka sallah, shi al liman wanda a tsaye cikin mihrabi din kenan. Wa kullu man salla fi zawiyati, to duk wanda ya salla a cikin zawiya kana kaman salla ala arba'ati qiblatin, yana daidai da kamar wanda ya salla akan alqibloli guda biyar, ma'ana kamar ya salla biyar ko wace alqibla. A na'am, ala arba'ati qiblatin ko fil ajr, amma a cikin lada. Ka gani, ma'ana wai kamar yana da falalat kamar ya yi salloli guda biyar, duk wanda ya salla a cikin zawiya zai samu irin wannan falalat. Wa maqamul ahadiyati, shi ko maqamin nan na ahadiyya, to ashe ya haddasa da ni ga ya ce huwa tamamul khamsi, shi a cikar sirrin halarta biyar, shi wannan muqamin na ahadiyya. Wa yushiru ila al-isha'i, kuma wannan sirrin yana ishara zuwa ga sallar isha'i. To kaga yanzu har mutum misali musulmi wanda ya san da cewa shika-shikan musulunci guda biyar ne, kuma ya san da cewa sallolin farilla da ya kai guda biyar ne, to waɗanga ɗaya in aka bashi da su ba su ishe shi ya tabbatar da cewa halolin Allah guda biyar ne ba, ko ba a yi kun yi wanga ya ishe shi. In kuma ya ce ba haka nan ba, to sai ya zo ya yi bayanin to wai mi as waɗanga sallolin guda biyar da aka yi na farilla mi suka ishara shi cikin sirrin Allah, ko kuma shiga cikin musulunci guda biyar mi suka ishara shi cikin sirrin Allah. Kaga mutum baka san inda zai kai wannan sirrin ba. Yace haka nan kuma kullu salatin, ko wace sallah sallaha tijjaniyun, wanda dan tijjani ya sallace ta, to kutiba lahu ajru tilkal qiblat, an rubuta mishi ladan waɗannan alƙiblolin bi sirrin zawiyati, saboda sirrin zawiya wadda ya salla a cikin ta. Kaga shi ba hadan nashi ƙoƙari ba don kun yi ba, ya dai samu falla kawai sai ya gode ma Allah. Wa ala zawaya khususiyatan wa sirran, ya ce to idan an ka zo ana magana akan zawiyoyi, jam'in zawiyoyi gabaki ɗaya na duniya muka magana yanzu, na duniya kaf, to waɗanda an mahi ɗaukakar zawiyoyi wajen samun hususiyya, waɗanda Allah ya keɓance su da wata falla da wani sirri, Haka nan kuma wa sirran, da kuma wani sirri babba, duk zawiyoyin duniya ga baki ɗai. Yace to azzawaya as-salasa, to zawiyoyi guda uku ne duk zawiyoyin duniya. Amma yanzu nan mun aje maganar sauran zawiyoyi waɗanda ba na ɗariƙar Tijjaniya ba. In an ka dawo akan magana akan zawiyoyin ɗariƙar Tijjaniya, to duk zawiyoyin ɗariƙar Tijjaniya kashi uku na su akwai cikin duniya halin da muke ciki, kuma suna illa masha Allah. Yace ta farko azawiyatu kubra bi Fas. Kaga nan ana iya cewa azawiyatu tijjaniyatul kubra, tunda a san cewa ta Tijjani aka magana, ba sauran zawiyoyi gaba ɗaya ba. Azawiyatu tijjaniyatu, zawiyat ɗariƙar Tijjaniya al-kubra, ko kuma a ce zawiyatu Shehu Tijjani al-kubra, wadda abbabba gaba ɗaya cikin ɗariƙar Tijjaniya, bi Fasin, wadda a can garin Fas. Kaga ita azawiya ta farko ta ɗariƙar Tijjaniya, kuma ita ta Shehu Tijjani, kuma ita abbabba, ita azawiyatul kubra, ita ta farko. To wannan zawiya ta ba ita ɗaya aka nuhi ba nan, ana nuhin da ita da duk sauran zawiyoyin da adda wannan izinin na Shehu Tijjani. To su an martaba ta farko cikin ɗariƙar Tijjaniya. Sannan ta biyu azawiyatul faidatu Tijjaniya, sannan zawiyar faila ta Shehu Tijjani bi Madinata Kaulaha, wadda kuma ita ko wadda a can garin Kaulaha, ma'ana zawiyar Maulana Shehu Ibrahim wadda ya kafa ko kuma wadda ya assasa a garin Kaulaha, a Madinatu Kaulaha. To wannan zawiya cikin zawiyoyin ɗariƙar Tijjaniya kaf ita ta biyu wajen daraja, ma'ana ita ta faila kenan. To ita ko wannan zawiya da ita da duk zawiyoyin da adda izini ƙarƙashin Maulana Shehu Ibrahim, to su azzawiyoyi na faila. Kaga su suna da martaba guda biyu fa, su zawiyoyi na ɗariƙar Tijjaniya, sannan kuma zawiyoyi ne na faila. Waɗanda sun ka san faila da kuma sirrin da faila take ɗauke da shi na Maulana Shehu Ibrahim, sun san cewa lalle akwai wata falala, akwai wata hususiyya da ta daban wadda Allah ya keɓance, wadda Allah ya ƙara sawa a cikin faila, wadda take ma in an ka dibe ta sai a ga ƙari na bisa ga ɗariƙar Tijjaniya wanda Allah ya bamu. Yace to sannan kuma sai ta uku azzawiyatul qudsiyya, sai zawiyya ta qudsiyya li sahibi sirril faidati, ita kuma ta wanda adda sirrin faila, wadda take ita kuma bi Madinatu Sokoto, wadda take ita kuma a garin Sokoto. Kaga ta Maulan mu Shehu Aliyu kenan, wagga zawiya ta qudsiyya kenan. To wagga zawiya ta qudsiyya ita ta sirrin faila. Kaga ita kuma da duk zawiyoyin da akwai cikin duniya waɗanda adda izinin Maulan mu Shehu Aliyu, to su ba zawiyoyi ne na ɗariƙar Tijjaniya kawai ba, kuma ba zawiyoyi ne na faila kawai ba, a'a, zawiyoyi ne na sirrin faila. Saboda haka duk inda ka ga zawiyar qudusiyya duniya, to zawiya ce ta Tijjaniya, kuma zawiya ce ta faila, sannan kuma zawiya ce ta sirrin faila. To wanga muƙami duk zawiyoyin duniya da ka gani ka babu inda Tijjaniya ne, to kowace sai kaga ɗaya daga cikin tana da izini daga ɗaya daga cikin wannan izinin guda uku. To kuma ai kaga yanzu ashe ba za a samu zawiyar da ta kammala asraranta ba, ta kammala samun fatahi da hususiyya da sirri tamkar zawiyar qudusiyya ba, saboda ita zawiyar da ta haɗa sirrin dukkanin waɗancan asraran na ɗariƙa da faila, kuma ta zama ta sirrin faila ta Maulana Shehu Aliyu kenan. Saboda haka wanga sirri ne wanda yake wallahi duk duniya tana buƙata tai, kawai dai rabo na babba wanda Allah ya ka ba su, kuma muna gode ma Allah da ya ba mu shi, kuma Allah ya ƙara mana fatahi. Kuma gashi nan kullum ai ƙaruwa suka yi ko kullum yana da wuya ka ga an yi sati ba a buɗe zawiyar qudusiyya ba wani wuri cikin duniya, wasu garuruwa ko ina. To kuma haka sirrin zai ta tahiya. Wasu ma zawiyoyi na faila ne sai kaga kuma Allah ya ba su fatahi, sun gano sirrin faila, kuma an zo an jaddada musu izinin su, kuma su ma sun zama zawiyoyin qudusiyya. Wasu ma na Tijjaniya ne kawai, su ma sai su zo su zama nan take su samu Allah ya ɗaukaka darajar su, su zama na bancin suna na Tijjaniya, kuma nan take su zama na faila, kuma su zama na sirrin faila. To kuma tunda sirrin nan na faila sirrin Allah ne, to sai ya yaɗuwa, sai ya game duniya ko duk yadda an kai da shi fa, saboda aikin Allah ne, ba wai dabarar kowa ta ba. Shi wanda misali ka ganin dan sirrin faila ne yana son ya ga sirrin na Allah ya game ko ina, to ba dabara shi za ta sa wai sirrin ya game duniya ba. Shi kuma wanda ka ganin a'a shi son ya kai ya soke abun, ko kuma shi misali munkiri na misali yana son ya karyata ya soke ya nuna ba gaskiya na ba, waɗanda Allah ka cewa yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, to wa yaballahu illa an yutimma nurahu. Shi ko Allah ya haƙe da su suna son su ƙaryata abun nan su ce ba gaskiya na ba, shi ko Allah ya ƙi yadda sai fa ya cika shi, sirrin na ya kammala. Saboda haka su ko masu biɗar su bata shi ko su bice shi su ce ba gaskiya na ba misali, to su ko su sani ba waɗannan da suka gani suna sokewa ba su ka aikin ba, Allah ka aikin. To ina suka iya Allah? Kaga ashe sai dai a zura, sai dai a kallo a gani yadda to wa zai cin nasara. Mu dai mun san inda nasara take. To sai ya ce faslun fi bayani ta'sisi zawiyat. Kaga duk wanga Inda an ka hito ana bayani ne kawai akan shi ita sallar juma'a da masallacin juma'a da kuma asiraran da suna kunsa da kuma ita zawiya da asiraran da zawiya ta kunsa da kashe-kashen zawiya. To sai yanzu ne za a shigo akan maganar shi ita misali a ta'asisin ita zawiyar ta shehu, ma'ana ta'asisin ita zawiyar ta qudusiyya kenan. Yanzu za a shiga cikin wannan bayanin. Yace to wa ala hadhihi al-khasa'is, akan waɗannan hususiyoyin, wal asrar da kuma asrarai, assasa Maulana Shehu Aliyu bin Muhammad Bunza qaddasallahu sirrahu masjidahu. Maulana Shehu Aliyu Bunza akan waɗanga asraran da hususiyoyi ne ya assasa a masallacin shi, wa zawiyatuhu da kuma zawiyar shi, an izinin min al-hadratul qudsiyya. Ya hu assasa wagga zawiyar ne daga izini wanda kuma wannan izinin ya hito ne daga halar qudsiyya. Kaga wanda ya san abin da halar qudsiyya to ya san lalle wanga izini ko ba ƙaramin izini ne ba, saboda ya hito ne daga halar ta koli. Saboda haka iznan mutlaqan, kuma izini mutlaqi, gamammen izini, taman cikakken izini, aman gamamme, hasan keɓantaccen izini. Min shaharin lahi Rajab, shehu ya assasa zawiya shi ne a cikin watan Allah na Rajab, shekara ta bushra lissalihina, wanda yake shekara ta bushra lissalihina. Ko da ma wagga al'ada ce ta waliyai, su ko wace shekara ta zo ta musulunci suna yi mata su suna hissan mata da suna na baɗini, wanda wannan sunan kuma idan an hidda shi za ka ga wannan sunan yana tasiri ga wannan shekarar a game da irin asiraran da za su bayyana a cikin wannan shekarar. Haka kamar yadda an kai mutum ana ƙyale shi haka nan a kama ce mai mutum, amma dai sai a sa mai suna. To za ka ga kowane mutum kuma za ka ga suna ne sai ya yi tasiri gare shi. Za ka ga daga nan za a cewa a hidda burji ne, nan za a cewa a hidda kaza nashi, a hidda komi dai na rayuwa ta sai aka mai hisuwa daga sunan nan nashi wanda an ka samu. Za ka nan kowace shekara su waliyai za ka ga suna hitar da sunayen shekarar nan, sai wannan shekarar sai ta yi ta'alluki da wannan sunan, sai ya zama wannan sunan yana tasiri ga ita wannan shekarar. Kuma ko Maulana Ibrahim shi ma duk za ka ga shi ma duk shekaru su duk kowace shekara yana hisa mata sunanta na baɗini. To kaga shi ma shehu shi ma duk shekara kuma alhamdulillah gashi har yanzu sirrin bai yanke ba, duk shekara sai an hissa ma shekara da sunanta na baɗini. To har shi Usman shi ma yana hissar da su, yana hissar masu shekaru su ma sunayensu. To ya ce to kaga ga shekarar da shehu ya assasa gina zawiya shi, wannan shekara abin da sunanta bushra lissalihina, bushara ce ga salihai. To kaga kuma ta tabbata tunda shekarar nan kuma shehu an ka kuma assasa zawiyar ta Qudsiya. Kaga ai wannan bushara ta kai bushara. To kuma ga wani ikon Allah, yanzu kuma gashi muna cikin shekarar mi ja'a bushra lil illina, ka gani sana shekara ta 1430. To kuma sunan inda abun yake da muhimmanci ko kuma abin lura, in wai an ka ce ga sunan shekarar, ba wai haka ɗaya za a ce wani shekarar ta kama a ce mai tunanin to me ya kamata a sa mata, sai dai a ce to sunan ta kaza ba, wai sai a ce shikenan ya zama haka nan. A'a, sai dai an diba sunan da in an ka rubuta shi, to in an ka ɗauko kowane harafi an ka lissafa shi da adadin kalmomi ne na hisabi, to zai ba da daidai adadin wannan shekarar. Haruffan sunan su a daidai adadin yawan shekarar. Kaga yanzu nan da an ce bushra lis salihina, in ka buga bushra lis salihina za su baka 1430 cif. To kuma shi ita shekarar da ake ciki kenan ga wannan shekarar. To kaga ashe sirrin ba wai gaban za ka zuwa ba, sai ya zo daidai da abin da Allah ya yarda da shi, sannan sai ta sauka haka nan. Al-muwafiq wanda ya daidai da shekara ta 2010, shekarar da shehu ya aza farkon gina ita wa gazawiyar ta Qudsiya kenan, shekara ta 2010 kenan. Wasanuridul bayan ala tamam, ya ce kuma za mu zo da bayani akan cikakken bayani, kama huwa manqulun min kitabin nafahatul qudsiyya, kamar yadda yake cirato, kamar yadda anka cirato shi daga littafin nafahatul qudsiyya. Ko da ma cikin littafin nafahatul qudsiyya shi Abubakar Jaga ya rubuta tarihin assasa ita zawiyar gabaki ɗaya. To yadda yake can ba sai an sake kawo sabon bayani ba, za a ɗauko shi can sai a ƙara kawo shi nan dan mai buƙata, dan mai karatu ya fahimta. Fi tarjamati sahibi salatul qudsiyya, sunan littafin kenan an-nafahatul qudsiyya fi tarjamati sahibi salatul qudsiyya ko. To cikin wannan littafin za mutum zai samu wannan bayanin, wanda adda wannan littafin idan ya diba shi a shahi na 41 zai ga wannan bayanin cikin littafin nafahatul qudsiyya. Kaga an ka ce to bayanu ta'sisi zawiyatul qudsiyya, bayanin assasa zawiyar qudsiyya manqulun min kitabin nafahatul qudsiyya, wanda an ka cirato daga littafin nafahatul qudsiyya. Yace to alam anna sahibat tarjumati, ya ce to ka sani cewa shi shehu qabla nan an koma cikin nafahatul qudsiyya, qabla insha'i zawiyati, kahin shehu ya aza zawiya, kahin shehu ya kafa zawiya shi ko kuma ya fara gina zawiya shi, Qad zalla yajma'u ma'a kasirin min al-muridin, ya kasance ya ɗauki lokaci yana taruwa tare da zayyawa daga cikin muridai ala babi darihi, a bakin ƙofar gidan shi, li zikril wazifati, don karanta wazifa. Wanga kuma babban sirri na, saboda haka Tijjani ya fara, ko Shehu Tijjani haka ya fara wazifa, shi ma bakin ƙofar gida ne ya fara zama yana wazifa. Sai da shi ma an ka ɗibi shekaru ana haka nan, kafin daga baya shi ma Allah ya kawo fata yanda an ka gina zawiya. To haka nan shi ma Shehu Aliyu, saboda shi ma ya gadi sirrin Shehu Tijjani, shi ma bakin ƙofar gida ne ya fara wazifa lokaci mai tsawo. Shekaru an kai ana wazifa bakin ƙofar gida, sai dai a shi haɗa kawai kullum a zanna ayi wazifa. To haka da muridai ne ala babi darihi, ƙofar gidan shi, li zikril wazifati, don karanta wazifa, wa hailatul jum'ati, da kuma zikirin juma'a, fi kulliyatil adabi wal ulumil arabiyya, a makarantar koyar da ilimin larabci da kuma addinin musulunci, bi Madinati Sokoto, wadda take a cikin garin Sokoto, fi harati Miyetti Allah, a cikin shiyan Miyetti Allah. Kaga can shiyan Miyetti Allah ko ai kaga da wanda a Sokoto ya san Miyetti Allah. Wa zalika dar, wancan gidan wanda Shehu ya fara wazifa a cikin shi, min jumlati ahbasil hukuma lil ummal, yana daga cikin gidajen ma'aikata na gwamnati a cikin wannan makarantar. To saboda haka ya ce kaga nan an ka ci gaba da zannawa ana karatun wazifa da kuma zikirin juma'a. Na'am. Wala ha mazidu ikhtisasin aidan, kuma tana da ƙarin hususiyya kuma. La an ikhtara Allahu lahu ko ya ce har sai da Allah ya zaɓa mishi ahsanal baqa, mahi kyawun wuraren zama wanda Allah ya zaɓa mishi Shehu. Haka nan kuma wa adiya biha, kuma mahi daɗin zama Allah ya zaɓa mishi Shehu shi, bil qurbi min al kulliyati shimalan, wacce kuma kusa da wannan makarantar inda Shehu yake zanne ainihi daga hannun hagu, kusa gare ta daga hannun hagu. To nan Allah ya zaɓa shehu, ma'ana nan inda ake yanzu kenan ko ai da kadi ba nan kai kasan zaɓin Allah na. Kaga yadda Allah ya zaɓa shehu wanga wurin, misali ka diba ka gani, in ka diba duk daga gabas ne babu wani gida daga kawai sai dai ma'aikatan gwamnati har titi duk gaba ɗaya. Sannan gashi ko ina yamma ma duk ma'aikata ta, duk kudu ko ina dai ma'aikatu ina ake yi da shi, saboda wani sirri da Allah ka nuhi ko. Yace wa qad sakhara Allahu lahu fana'an kabiran, kuma Allah ya hore mishi a farfajiya mai girma, wasi'an mai yalwa, ya sauhu in sha'a jami'i ma ya masu bil haja, kuma ya ishi shehu ya kafa dukkanin, ya gina dukkanin abun da ya ka buƙata, ma'ana na makaranta da kuma sauran wurare na misali duk sauran lalurori da ɗalibai da muridai duk kowa dai ya isa duk ai abin da aka buƙata wannan wurin. Fashtarahu sahibu tarjumati shehu fashtarahu, sai wannan hilin min malihil halali, daga kuɗin shi na halal shehu ya sai wannan hilin a ɗayyib, kuma kuɗin shi na halal masu daɗi waɗanda suke babu wata rashin, babu wani ko shubha cikin su. Saboda lokacin da shehu ya yi ritaya, sai da ya ritaya, bayan ya ritaya kenan an ba shi kasa, in mutum ya aikin wancan ya ritaya ana ba shi kuɗin gratuity, an ba shi kuɗin gratuity ɗin kenan, sai ya zo ya tambayi wanda adda wanga hilin, ya ce mai yana son wanga hilin, ya ce mai to shikenan, ya ce to nan take ya ɗauko mai, ya ce to kaga ya ɗauko mai takardu kuma ya ce mai to kaza ni sai shi nawa za ka ƙara? Shikenan ya ce to shikenan na ba, ya ce to kaza, ya ce to zan ƙara maka, ya ce to shikenan a kawo. Kawai shehu ya ɗauko kuɗi kawai kawo mai, shikenan su biyu ɗaya ba ma ko wanda dillali ko saboda halara ta riga ta aje abin misali. To kaga saboda haka kaga wannan kuɗin na shehu na ba na kowa ba, halal kuma ba ko na muridai na ba. To kaga wannan alhamdulillah. To daga nan kuma wa shara'a fi bina'il dar, sai shehu ya fara gina gida awwalan tun farko ma a manzilin dufi, tare da wurin baki, haka nan kuma a maskan dullabi, da kuma wurin zaman ɗalibai, min sanati, daga shekara ta 2000 alfaini ila alfaini wa ashara, zuwa shekara ta 2010, shekara 10 an kai ana gina gidan shehu. Wa ba'da zalika bi qalilin, to bayan haka nan da kaɗan, bayan an gama gina gidan nan an dawo an tare ciki ne da kaɗan, shari'a fi bina'iz zawiyatul kabira, sai shehu ya fara gina zawiya shekara ta 2010 da shehu ya tare, kuma ana dawowa nan cikin shekarar nan kuma an ka aza zawiya ko allati tasau salasu mi'ati musallin, wadda tana isat masu sallah mutum kusan 300 au aksara ko mahi, wa biha rihabun wasi'un, kuma tana da haraba mai yalwa shi ita wannan zawiya ta shehu. Wa qad kataba al muallif, shi mai rubuta littafi ya rubuta tarihu insha'iha, ya rubuta tarihin insha'iha, ya rubuta tarihin kafa ita zawiyar nan, wa kayfiyatu ta'sisiha, da kuma yadda an ka assasa ta ana zaka tun sadda an kai ta. Shi sadda an kai wannan aikin 2010 din da an ka dawo nan an ka fara gina zawiya, shi Abubakar Jega ya rubuta Maƙala ya kaɗan akan asas zawiya. To da an ka zo kuma ya rubuta Nafahatul Qudusiyya, sai ɗauko can maƙala sai sa ta cikin Nafahatul Qudusiyya. To da an ka zo kuma an ka rubuta Tadribul Masami'i, sai an ka ɗauko su gaba ɗaya an sa cikin Tadribul Masami'i. Shi yasa haka nan shi ma yana cewa kuma shi ma can cikin littafin an ɗauko. To haka nan shi yasa ya kawo wannan bayanin kuma haka nan. Yace wa huwa kattali, kuma shi tarihin gashi nan kamar haka. Haza tarihu ta'sisu zawiyati sirrul faida. Wannan tarihi ne na asasa zawiyat sirrul faida at-tijaniya ta Tijaniya, al-ibrahimiyya ta Shehu Ibrahim, al-Qudusiyya ta Qudusiyya, allati assasaha sahibu tarjumati, wadda shehu ya assasa ta, sahibu sirrul faidati, wadda mai sirrin faila ya assasa ta, shine Maulana Shehu Aliyu, shine Maulana Shehu Aliyu bin Muhammad al-Bunzawi, wanda an kai garin Bunza. Qaddasallahu sirrahu, Allah ya tsalkake sirrin shi. Bishari Idando, ya assasa shi ne a shiyar Dando ko kuma Dando Road, titin Dando, fi madinati Sokoto, a garin Sokoto. Wa qad wada'a hijr ta'sisiha, shehu ya aza a dutsen ko kuma bulon ko assasa ita wannan gina ta zawiya, ya aza bulon assasa ta ne yawmal arba'a, rana Laraba, alhamis wal 20 min shahr lahi Rajab, ana 25 ga watan Rajab, fi sa'ati tasi'ati wal arba'ina, ana daidai ƙarfe 9 da minti 45 daƙiƙatan sabahan, da sahi an ka aza shi ko hakan na ƙarfe 9 da minti 45 na sahiyar Laraba, 25 ga watan Rajab, shekara ta 1431, shehu ya assasa zawiyat, gina zawiya. Amu bushra lissalihina, shekara ta bushra lissalihina 1431, wanda ya daidai almuwafiq bil yawm sabi, wanda ya daidai da 7 min shahr sabi almiladiya, wanda ya daidai da watan 7 ga watan 7. Kaga 7 ga watan 7 ko? To haka na. To yanzu dai za mu ƙara tantancewa, sai a ƙara gyara shi, dan bai kamata abin ga kure ba. To kaga 7, abin da kan mu ake 7 ga watan 7 kenan ko, shekara ta 2010 kenan, alfaina wa ashara. To ikon Allah, wallahi abin ya ban maki, saboda wani abu ne ka tunani shi kuma sanda an kai ran da an ka ce za a canza wanga aikin, shi kuma za a sake jaddada wanga sabon ginin, shi ma 7 ga watan 7 na. To ni ban taɓa ma lura ba sai yanzu, ashe shi ma wanga 7 ga watan 7 na, daidai da daidai kenan. Ka ikon Allah, wallahi ga dai karama ta watan ga ta nan, sai ga dai abubuwan sun hito daidai. Wa qad wada, oh, to wa qad wada hajar asasi ha, shehu ya aza bulon asasin gina nan, Maulana Shehu Aliyu ya aza shi ne, zadahu Allah fa da Allah ya kara mishi faila, ma sahibihi wa khadimihi al-akbar, tare da sahibin shi kuma hadimin shi mahi girma, al-faqih kuma faqihi, as-sufi kuma sufi, Alhaji Abi Bakar Magami, shine Sheikh Shehu Abubakar Magami, wa bi huduri kasirin min akabir muridihi, tare da kuma halattar zayyawa daga cikin manyan manyan muridan shehu, qaddasallahu sirrahu. Fa wada Maulana zadahu Allahu faidan khamsata ahjarin, sai Maulan Shehu Aliyu ya aza bululuwa guda biyar, Allah ya kara mishi faila, minal mihrabi, amma bululun da ya aza na can gaban mihrabi na liman, can gaban liman, shi su wa'annan bululun su ya aza. Al-isnaini min habil junubi, ya aza guda biyu hannun dama, wal akharin bishimal, ya ce kuma ya aza guda biyu hannun hagu. Sannan wal khamis, shi kuma bulo na biyar, muwassidun bainahuma, sai an ya shehu ya aza shi tsakanin su, tsakiya kenan. Kaga ishara akan sirrin halori kenan guda biyar. Nawiyan bizalika, shehu yana mai niyya bizalika da wannan sirral hadaratil khams, yana nuhin aza sirrin halrori guda biyar gabaki ɗaya a cikin wannan zawiyar tashi. Mustahdiran asrar, na'am, mustahdiran asrar jami'il masajidi ash-sharifa, kuma shehu yana mai halatto dukkanin asraran masallatai maɗaukaka waɗanda adda hususiyya ko sirri ko daraja a cikin addinin musulunci gabaki ɗaya. Na'am, wazzawaya at-tijaniya al-munifa, da kuma zawiyoyi na tijjaniya masu daraja, duk da niyyar su gaba ɗaya shehu ya aza asasin gina tashi zawiya. Iz huwa li asrar al-khamsati timmatun, iz yayin da huwa shi li asrar al-khamsati tatimmatun, tatimmatun cikawa ne, li asrar al-khamsati ga asirran nan na biyat, ma'ana ga asirran halori guda biyat. To fatala inda wada'il asasi, sai shehu ya karanta lokacin da zai aza wannan bulon, sai shehu ya karanta al-ayat al-karimat, ayoyi masu girma, Almutadamminata asrar al-izni wa ta'sisi, waɗanda sun ka ƙunshi asrarai na izini da kuma assasa abu. Min ha qauluhu ta'ala, daga cikin ayoyin da Shehu ya karanta lokacin da zai aza asasin zawiya shi, akwai faɗin Allah ta'ala da Allah ya ce: wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum la taqum fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kaga wanga ayoyi Shehu ya karanta su kahin ya azabulon nan. Kaga wanga ayoyi duk suna kunshe da asraran izini da kuma assasa wani abu. Kaga tun daga Annabi Ibrahim kenan. To kaga wanga ba ƙaramin sirri ba, ba ƙaramin sirri ba ne. Wa inda wadda itilkal ahjari, lokacin aza waɗannan duwa'in buloluwan, hamala har Shehu ya ɗauki wannan bulon, zadahu Allahu faidan, Allah ya ƙara mashi faila, ma as-sahibil mazkur, tare da wancan sahibin nashi wanda an ka ambata, shine Shehu Abubakar Magami. Fatala qauluhu ta'ala, bayan Shehu ya gama karanta waɗancan ayoyin, sai Shehu ya tallabo bulon na biyat, ya riko shi, sai ma da shi da Malam Abubakar, kuma Shehu Abubakar Magami shi ma ya riko, sun ka riƙa tare da Shehu, suna riƙe da bulon nan tare da shi da Shehu Abubakar Magami. Shehu ya karanta ga aya inda Allah ka cewa: saniya sunaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga wanga sirri babba na saniya sunaini. Kaga wato shi yasa in ka ga wani mukami da wasu sun ka kwasa cikin halal, sai dai ka shigo. To kai yanzu ka dibi shi wanga sirrin ɗaya da shi Abubakar Magami ya kwasa, to yanzu me zaka ci haka? Ai sai dai ai shiru. Eh, wato yan abubuwan ne in Allah ya ma fata ka fahimci yadda abu yake, kai dai dole ka yi shiru ka ce to tunda dai za a ci lahira, kuma an ka ci lahira kowa gani zai, to shikenan, shi ɗaya zaka shi ɗaya sa hankalin ka ya kwanta kawai, a bari a ci lahira a gani, tunda kai ka san abin da annan. To ka diba ga irin wanga muƙami. Kaga wancan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga wanga sayyidina Abubakar shi Allah ya ba ga falala. Kaga saniya ne shi attare da manzo Allah a cikin kogo. Kaga nan kuma Shehu ya kawo ga aya saniya sinin isma fil garis, lokacin da Shehu ya tallabo bulon nan da za a aza asasin zawiya qudsiya, Shehu ya jawo ga aya, ma'ana sirrin ya sauka gare shi da shi da shi Shehu Abubakar Magami kenan. To kaga waɗanga abubuwa nan suke, in ba Allah ya ma mutum babban fatahi ba kuma da gaske an riga ya fada cikin halara ba, to nan take sai mutum ma kawai wani abu wata nafsu tana ɗauka ta ga wallahi kai ba wanda kai shi. To amma saboda ai fa cikin halara za kai inna Allah ba a maganin wannan ba a ma yadda. Wallahi mun gode ma Allah. Iz yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru as-sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Karraraha salasa marratin li sirriha, Shehu sai da ya maimaita ga aya so uku saboda sirrin da ta ɗauke da shi. Kaga sirrin haluri bai ya sauka ciki, ga su su biyu sun raka bulon nan, kuma Shehu ya maimaita ayan nan so uku. Kaga sirrin ya ƙara kammala a cikin wannan wurin. Summa khatama du'a, sannan Shehu ya cika addu'a bil fatihati, da karanta Fatiha, was salawati sharifa, da kuma salatoci masu girma madaukaka. Wahiya su ne Shehu ya karanta Jawharatul Kamali, sannan bayan ya karanta Jawharatul Kamali wa salatul Fatihi, Shehu ya karanta salatul Fatihi, sannan wa salatul Gaibiya, Shehu ya karanta salatul Gaibiya, wa salatul Qudusiyya, Shehu ya karanta salatul Qudusiyya. A in ka hada Fatiha nawa kenan? Kaga su biyar kenan Shehu ya karanta nan, su ma saboda sirrin halori biyar. Summa ba'da zalika, sannan bayan haka nan, istamarra albanna'una lil bina'i, sai masu gina magina sun ka ci gaba da gina. Wa rafa'a qawaidahu, kuma Allah ya ɗaukaka gina ita wannan zawiyat. Rafa Allahu qawaidahu, to Allah ya ɗaukaka a gina ita wannan zawiyat da kuma sirrinta ko ina da ko ina. Wa aqama bunyanahu, kuma Allah ya miƙar da gininta. Wa shayyada fil masajidi waz zawaya manarahu, kuma Allah ya ƙarfafa manarahu, haskenta ita zawiyan nan ta Shehu, fil zawaya fil masajid, a cikin masallatai, waz zawaya, da kuma zawiyoyi gabaki ɗaya na duniya kenan. Bi sirri sayyidina Muhammadin, da sirrin shugaban mu Annabi Muhammadu, wa Jibril al-Amin, da kuma mala'ika Jibril al-Amin, aminin shi kuma khadimuhu, kuma hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qultu fi zalika shi'ran, Shehu Abubakar Jaga ya ce kuma wa qultu, na faɗi shi'ran, wata kasida, wata waƙa, fi zalika, a cikin wanga aikin na gina zawiyar gada an kai. Muna kan tashi a diba lokaci a gani an ana iya tabawa taba.
To me kun ka ce, a shiga kasida ko a tsaya nan? Lalle don da saura ko an fara ba ƙari da zai. Eh. Lalle to babu laifi. Ai kila ko yanzu mun yi abu na karatu ko? To masha Allah. To babu laifi, Allah ya taimaka. Sai mu tashi kasida tana da daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ta yi ishara da a to don ka ji daɗin karatu suka ce a cigaba Allah. Saboda kasida kai in ka je kuma an hidda sai da shi shehu kai lalle. Wallahi wato Allah ya zuba karamomi cikin halar shehu. Saboda shi karamar shehu in ka ga wata karama tana bayyana ga muridai ne ga manyan misali ballantana halibobi ne sai kai mamaki. Sai ga to ai wani guda can inda a ce misali wani can Allah ya bashi irin wannan baiwa shi dai ba ma tare shi yake ba, ai shi ya sai duk ya rikita duniya. In ya ruwa shi wallahi ya yi kowa komi. Amma zai na'am.
Tahiru mai gari wanda ya ritaya na Sheikh Ibrahim Inyass.
Eh. Eh.
Sai ɗaya ce to shi Ibrahim ya ce wal jihatu khamsu. Ina ta biyar.
To.
Shi ne ce da ya kawo yau raye.
Oh.
In ya so ya gane ya gane to ga ta biyar take.
Sai Wayo hakan na wallahi haka abu yake. Wai shi gane yake ba gaskiya na ba. Alhali kai Allah abin da bai san da kai sai ka ce ba hakan na ba. Wallahi. Ka san kuma Allah ko ga zahiri dai ai an ce al-ilmu kat turabi ko. Kai in baka san abu ba dai kai shirin ka. Ni ganin nake ba ma kat turabi na ba, ya ma hiturabi ai. Ya ma ilimi ya kasa yawa gaskiya. Saboda sirrin Allah bai karewa. Kuma kullun yanzu mu za ka ga abin da zai baka mamaki. Yanzu mu kaga misali cikin halar duk halar kursiya shi duk inda ya ga asraran Allah sai iya ta ganin su suna bayyana mai ga sunan cikin guda biyar biyar cikin daidai da adadin halarori. To kuma abun hajji baka mamaki zamanin kuma faila sanda halarta bai bata bayyana ba. To za ka ga su ma sai su ta ganin asrarai huɗu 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 ga sunan huɗu huɗu suna ganin ai lahiya lau. To saboda sirrin haka ne yake na Allah na shi ka bayyana da shi in lokaci, amma in lokaci bai sai ya rufe shi dai. Sannan kuma zamanin Shehu Tijjani sai ka ga su ma suna ta ganin asraran Allah uku na kawai. Sai su ga lalle babu makawa uku na. Ana akwai an ce wani cikin wasu manyan shehannai shi wannan da yake ba sai an faɗi suna wani daga cikin wanda ya sallama ma Shehu Ibrahim wani babban babban shehi na tun Shehu Ibrahim na ɗan ƙarami shi Allah ya bayyana mai sirri ne. To ya ce ma shehu to in yi abun nan ga ɗani nan in halarta bayyana ya ja ɗani su to kuma shi ɗan nashi da farko ha ya zo ya kama inkarin Shehu Ibrahim ya ce san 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 babu halarta huɗu. Ya ce ai lalle lalle halarorin Allah guda uku na. Don ka san mu misali in wannan zo yana inkarin halarta biyar ai har ma sai dai mu ce alhamdulillah ai kuna ma abun gado na ai. Ai shi ma Shehu Ibrahim haka an ka ce wallahi babu halarta biyar. Ya ce ai halarorin Allah uku na daga jalala sai jamala sai kamala. Ina to ina na huɗu yake? I amma dai ya ce kuma da bayan Allah ya sa kuma ya gane kuma ya dawo ya sallama. To kaga saboda kila albarkar mai ne. Eh to yayi tsaye. Eh shi na ko ƙwarai da gaske. To kaga sai Allah ya bayyana mai to shi kuma sai yanzu Allah misali kaga in ka tsaya ga nan ka ce lalle tun daga in ka ce jalala jamala kamala to ina na huɗu. Kaga to shi nan bakin nan fatahi ne Allah ya gwada mai sai ya ga shi lalle lalle babu halata huɗu. To duk me za a cewa ga wai halata huɗu ta bayyana. Yayi an kai ta garama an kai ta rigima. Haka nan wasu da yawa wanda sun ka kama inkari. Kuma alhali duk da ga ma ishara nan Shehu Tijjani ya ga hili. To amma dai kaga saboda sirrin shi tunda shi Shehu Tijjani isharar da ya cewa ya faila za ta bayyana ba shi halara za ta bayyana. To mu ma yanzu haka muka ta ganin isharorin gashi Ibrahim nan yayi ishara har bila adadin cikin ina sirrul akbar na cikin kowane littafi na Shehu Ibrahim kadi ba sai kaga inda ishara halara ta bai take ciki. Amma waɗanda Allah bai bayyana ba su dip wai sai su karanta abun nan kuma ha ko kuma su ce lalle babu shi. To kaga ai iyakar ta kenan. Saboda in Allah bai buɗe mutum ba babu da za a yi ya gane. To saboda haka sai mu ce alhamdulillah Allah ya ƙara mana fatahi. Allah ya ƙara mana fatahi. To sai mu cika da fatar salatul fati da qudsiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa batin sirri hal ali al ali ahad at-tasarruf fi zahir wa batin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.